Lokacin ɗaukar ranka yayi, ba za ka ƙara daƙiƙa ko ɗaya ba.
Yanzu wannan
Mutuwa tana zuwa ta hanyoyi da dama, kowa bai san zuwa ba.
Ana ji, ana ji haka ne.
Ita kuma wata baiwa Allah mai suna Malama Aisha.
A ba shi kawai ana ji a haka, su waɗanda suke bibiya suna ji.
Al'ummar unguwar ta Kabala Road suka tashi da wani ibtila'i a
No battery. Please charge.
Eh, a in anan ɗin ma zai yi.
Malam Nura Muhammad Umar mazauni wannan anguwa ne ta Kabala Road, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo agaji lokacin da abin ya faru. Ya muna bayanin abin da ya faru.
Sai muka ga yaro ya fito da gudu kan titi tare da yarinya a hannunsa. Yana "Wayo, wayo, sun kashe mamana, sun kashe mamana." Mu dai muna zaune, duk mutane na zaune. Sai na ce ma abokina, "Kai, mu ji yaron nan mu riƙe shi, ko da yarinyan bai sai ba shi ba ma tukuna." Sai muka je muka hau mashin, sai muka bi yaron, sai muka riƙo shi. Da muka riƙo shi, sai muka tambaye shi menene ya faru, menene. Yaron da gaskiya ya was so very in depressed, ba zai iya ma mana magana ba. Shi dai wayo, maman shi sun kashe ta. Ina shigowa ni ɗaya sai na tsinci maman a kwance a da ciki, an sassara mata kai, an buga mata dutse a ido, an yi mai duka dai abin da ya gaskiya ba kyan gani, kanta duka a sare. Dan sai da muka juya ta ma sai muka ga har da gefen idanunta shi ma duka a sare. Yanzu a haka a magana nan ta rasu, don mun kai ta asibitin Dutse. Daga can kawai doctor ya confirming death ɗinta, sai muka dawo da ita gida.
Malama Habiba Mama Yusuf makociya ce ga wannan gida, ita ma ta bayyana muna yadda ta samu labarin.
Ni da ina cikin gida, sai yaro na Yusuf ya zo da gudu yake ce, "Mama, ana nan za a kisa a unguwa, kuna cikin gida?" Sai na ce mishi, "Me ke faruwa?" Sai ce wata mata ne a layin su daji an caccaka mata wuka. Sai nake tambaya, "Dan Allah, me ya faru?" Sai aka ce kaninta aka buga ƙofa ya fito, wanda ya buga kofan ya fito, sai nuna mishi wuka, ya ce, "Ina mamanka?" Sai ya ce tana ciki. Sai na ce, "To shi kenan, sai me kuma?" Sai aka ce daga nan dai kawai aka ji yana ihu an kashe maman shi. Yan layi sun ce har ga Allah dai a kwanaki an musu kwacen waya, har cikin gida ana shigowa a ansa waya, amma yau sun ce har ga Allah tunda ita kaɗai ce ba su sani ba.
Abdulmu'iz Sani Umar yana ɗaya daga cikin wanda abin ya faru a gaban shi, kuma ɗa ne ga marigayiya Malama Aisha. Ya muna cikakken bayanin yadda abin ya faru tun daga farko.
Da ya faru da ita, ina cikin gida, na dawo daga islamiyya, sai na ce mata ta bani dan saboda na ce baji na ya ci na makaranta. To makarantar suna kula in ba baji a gani. Sai na dawo, ta bani allura nasa. Sai na ce to zan wuce. Sai ta ce na tsaya na riƙa kanwata shiga ta yi alwala, zo ta yi sallah, ni kuma sai na tafi, dan saboda yarinyar kuka take in ta shiga cikin toilet. Sai na ce to ba matsala. Sai na riƙa mata, ina zaune a falo, sai na ji an yi kwankwasa. Sai dai na fito, na ce waye? Ta ce ni. Sai na buɗe, ina buɗewa sai na ga ya zare wuƙa. Sai ya ce mu je ciki, ina mama? Ta ce mama ta tana ciki. Sai ya ce mu je ciki. Muka je, na nuna, na ce ga mama ta. Sai ya ji, ya ce ke ce? Eh. Ta ce eh. Ya ce mata ina baban? Sai ta ce bata gane ina baban. Sai ta ce in fita. Sai na fita, ina fita sai ɗaya na ji ihun ta, ina falo na ji ihun ta, sai na shiga ciki ya maka mata dutse. Sai na je na ɗauke kanwan mama, ko da na ji jikin ta sai na sa jallabiya na share mata, na fita waje. Wanda ya faru.
Wasu daga cikin maƙwabtan wannan baiwar Allah marigayiya Malama Aisha sun bayyana kyawawan halayenta yadda suke zamantakewa da ita.
Sunana Turayya Mahmud Sadiq. Ita mata ce nan wacce babu ruwanta da kowa, mata mai son kyautata wa kowa da kowa, ga haƙuri.
To gaba ɗaya kun san laifinta? Ƙwallafa ake aka bugu ƙwallate magana ba. Shine wani wanda ya je wannan kisan fa, wai dan me bata daɗe da zuwa layi ba, ita ba 'yan unguwa ba za ta mai magana. Da wannan ne fa yake ganin ya cancanta bari ya je mata wannan kisan. Kuma mai irin wannan gobe ana iya haɗuwa, eh?
Ba ƙwallo ba ne.
Mene?
Wani case ne daban, in an tashi zan ma bayani.
Ok, wani case ne daban ko? To kaga ƙasar da yake akwai doka ba, ku duba, ya je har gida ya same ta ya mata ba Wannan kisan. To amma kuma gobe kana iya ganin da shi ɗan da ya kisan da uban da ya tarbiyyanci wannan ɗan a haɗu ana zagin shugabanni, ana ‘yan iska ne, azzalumai. Ana yi ko ba yi? Ana yi. To shine abin da Ibn al-Qayyim ke cewa idan muka karkace sai su karkace. Yayi magana cewa ya saba mai hikiman Allah a wannan zamanin mu samu shugabanni irin Umar dan Abdulaziz ko Muawiya, ballantanawa Umar ko Usman ko Abubakar. Yace shugabannin waɗanda suke gabanmu, gwargwadon nagartarsu, gwargwadon abin da Allah ya haɗa su da shugabanci. Cikin abin da na faɗa ma wancan profesa ɗazu, na ce ka san cewa shekara 10 da annabi a matsayin authority a gwamnati a Madina, har annabi ya bar duniya ba kurkuku da za ka yi laifi a kama ka aje a kulle? Babu. Me yasa? Saboda an wa mutane tarbiyya, an alakanta su da Allah. Wannan yasa wani ko zina zai sai zuwa samu manzo Allah ya Rasulullah, zan yi zina, ka bani dama. Sai manzo Allah ya ce masa, a'a, kai abin da kake so kai kana so ai da naka. Sai ta wani ma zai je laifi ba wanda ya san yayi duk duniya, ya zo gaban manzo Allah ya tsaya ya ci aqim alayyal hadda, ka tsayar da haddin Allah a kaina, nayi kaza, nayi kaza. Duk kuna sane da hadisin Ma'is, kuna sane da hadisin Gamidiya. Ba zuwa aka yi aka je aka kamo su ba, sun yi laifi, suka zo gaban annabi suka ce sun yi abu kaza, annabi ya tsaye musu da haddin Allah. Haka aka yi. Na ce to da annabi ya bar duniya, lokacin da ya zama generation ɗin sun fi kowa kirki, dan Allah wa aka naɗa musu? Abubakar ko? Da nagartar ta ƙara yin ƙasa, tsakaninku da Allah, da mutanen kwalitin ya fara raguwa, Abubakar ya kai Umar? Umar ya kai Abubakar? Bai kai ba. Da kwalitin ya ƙara ƙasa, Usman da ya zo ya kai Umar? Da kwalitin ya ƙara ƙasa, sai da na Ali ya kai Usman? Da kwalitin ya ƙara ƙasa, waye ya zo? A'a, Hassan. Hassan ɗan Ali bin Abi Talib ya kai babansa Ali bin Abi Talib? Da nagartar ta ƙara ƙasa, waye ya zo? Ba sai da na Muawiya ba? Sai da na Muawiya ya kai sai da na Hassan? Da nagartar mutane ta ƙara ƙasa, sai Allah ya fara turo musu Yazidu ɗan Muawiya. In kun gane karatun kun gane, in ba ku gane ba, ba ku gane ba. Saboda haka ba yadda za a yi Allah ya ce muku inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, Allah ba zai canja muku ba hatta yughayyiru, sai ku kun canza. Zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan, Allah ba zai canza hatta yughayyiru, sai sun canza. Sai ku ce muna buƙatar canji kuma mu ba mu canza ba. Wannan fa gaskiyar ita ce take da wahalar faɗa. Saboda haka duk malamin da zai hau social media ya ce muku ai ya halatta ku tashi a yamutsa, sai ku ce to yanzu su dama jahilai in suka naɗa ka rana ɗaya, rana ɗaya kuma za su sauke kan wani abu ya faru. In ka faɗi magana da ta yi musu yau, su ɗaga ka sai ba malamin Allah sai kai. Gobe in ka faɗa kuma su zage ka, sai ɗan iska ne kai, kuɗi aka baka. Shikenan kawai. Eh eh, amin. To wannan shine duk malaman nan da suke cewa kada ai, kada ai, ba wani malami da a musulunci ko da abu yana da amfani to akan yanzu giya a farko ba Allah cewa yi fihi wa yasaluna qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u me, amma wa ismuhuma akbaru me. Idan abu yana da amfani kaso ɗaya ko biyu amma cutarwarsa ta kai takwas ko tara, a ƙa'idar musulunci haramta abin ake saboda a zauna lafiya. Cikin tambayar da DW Hausa suka mun cewa ai a ƙasashen da aka kawo wannan tsarin ga yadda abu yake, na ce a to ai su sai da suka kalli mutanensu suka tsara abin daidai da mutanensu, sannan suka turo mu mana, mu bai dace da mutanenmu ba. Na ce na daga ciki yanzu duk mutumin da ya je ƙasashen Turai tare da tsarin da suke bi ba na Allah ba, in za ka yi kanka adalci, ka san cewa billahi allazi la ilaha illa sun fi mu mutunta doka. Saboda haka karen da ke can ya samu tarbiyyar da ya fi ɗan adam ɗin da ke nan mutunta doka. Yasa sun fito sun yi zanga-zanga, sun daga kwali, sun yi waye, kowa yana jin cewa abu kaza na ƙasa nasu ne, bai kamata a lalata ba. Ba wanda ake lalatawa. Ko ka zo ƙofar gida Ka ajiye kuɗi in kana buƙatan wasu abubuwa. Mai sai da jarida in ya zo ya ga kuɗi a kwando, ya cire, ya saka jaridar, ya ɗauki yana shi ya gaba. Mai sai da tumatir ko wani abu ya zo ya ga cewa tumatir ake buƙata, ya saka tumatir ɗin, ya ɗauki yana shi, ya ban maka ragowar ya gaba. Nan fa mu dinga yin wa juna adalci, muna auna abubuwa yadda suke. Nan fa kai ka sani, nan fa na dawo daga airport fa, ran da na duro Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, a airport ruwan Zamzam ɗin nan to aka ɗauke shi. Wallahi an sace. Yanzu nan da zan taho masallacin ƙofar gidana da ne sallah, sai da aka sace mun takalmi. Yanzu yanzu nan. Ku kun sani irin satar da ake na takalmi a masallacin Khalid bin Walid. Na zo da bako ranar nan, an sace mun takalmi, an sace ma bako takalmi. Ya za a yi? Cikin duk mutum takwas, 10, in kai mu'amala da su yanzu ta kuɗi a grassroots, a matakin ƙasa, mutum biyu ne ko uku za ka samu ku rabu lafiya. Amma na rantse maka da Allah, takwas ko bakwai sai ka same su macuta ne. Sannan muna jiran kuma Allah ya kawo sahabbai su zo su shugabanci mutane, shikenan kowa kawai kuma sai ya ji daɗi. Na rantse maka da Allah, kai ka sani, shekara ta 2014 zuwa 15, sannan nake ce ma mutane daga cikin hanyar warwarin matsalar mu, mu koma zuwa ga Allah. Akwai wanda ƙarare ya faɗa min cewa in dai sai mun koma zuwa ga Allah ne matsalar za ta wakatta warwaru. Wa ko wanda ma ya ce ina ne tashar da ake hawa motar da za a koma zuwa ga Allah. Mutane kuna wayannan maganganun, ko mutane sun ɗauki Allah wasa ne. To ni dai ban san da Allah ba shi zai haƙura ya bi mutane, ba mutane ba ne za su bi su. Shi yasa na faɗa muku na ce Allah ya ragawa mutane har yanzu, amma mutane ba su gane ba. Kuma in ba a gane ba, in an ci gaba haka dai sake. Ku dan Allah ba ku ɗauki darasi ba ku gane cewa akwai shugaban da da ka gan shi ka san Allah ya turo shi maku kuba ne?
Allah haka ne.
A fassara Abdullah dan Abbas abin da ya ce kenan, qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Allah yana da iko in ya ga dama ya turo muku azaba ta sama. Ta saman shine ya ce ta hanyar shugabanninku. Allah ya turo su su zama uquba akan ku. Ga maganar da Ibn Abi Dunya ya faɗa a cikin littafinsa Al-Uqubatu. Ibn Abi Dunya ya rasu 281, kaga ya fi shekara 1000 ko? Ya kawo maganar Malik bin Dinarin, ya ce qara'atu fil hikmati, na karanta cikin hikimomin da suka tattara na yau da gobe wanda malamai suka tabbatar shine annallaha ta'ala ya ƙulu, Allah yana cewa ana malikul muluki, ni ne nake mallakan masu mulki. Sai ya ce qulubul muluki biyadi, hannu zuciyar masu mulkin a hannuna take. Faman ata'ani, duk wanda ya man biyayya, ja'altuhum alaiha rahama, sai in ɗauki masu mulkin sai in sa su zama rahama akan shi. Ai mun sha faɗa abu ɗaya, lafsul lokaci ni'ima ne, kuma lokacin ni'iman Allah na iya juya ta ta zama bala'i. Yanzu ba za mu iya rayuwa ba sai da ruwa. Al'umma nawa ne Allah kuma ya ɗauki ruwan ya musu azaba da shi? Ba haka ba ne? Ba za mu iya rayuwa ba sai da iska. Ba akwai al'ummar da Allah ya tashi zai mata azaba da iskan ya mata ba? To in Allah ya ga dama masu mulkin lokaci da ya sanya su su zama rahama, in ya ga dama ya sanya su su zama wa azaba. To shi yasa sai ya ce wa man asani, wanda kuma ya saba man, ja'altuhum alaihi uquba, sai in sanya niqimatan, sai in sanya su zama bala'i akan shi. Sai ya ce wala tashgalu anfusakum bisabbil muluki, ka ku shagaltar da kanku da zagin su kawai. Walakin tubu ilayya, ku dawo zuwa gare ni, wato wa'tifkum alaikum, sai in tausasa su akan ku. Sannan Maliku bin Dinarin ya ce ya ji Hasanul Basri yana cewa innal hajjaja, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ya ce uqubatun min Allah azza wa jalla lam yaku, uquba ce kawai Allah ya turo ta daga gurin Allah. Ya zo masallaci ya zauna ya kalli wannan ya kalli wannan, in ya gane hayaniya yana kallon ku, ana gama sai ce to ya ga fa wasu kawuka sun nuna, Kuma lokacin girbe sai ya shi ya kamata ya girbe su. Sai fantin ya ce, wane ku fita da shi ku kashe shi, wane ma ku kashe shi, wane ma ku kashe shi, wane ma ku kashe shi. Hajjaj bin Yusuf Sakafi kai saffakan liddima ne shi, ba maganan wai a cinye kuɗin mutane ba. A da kayi abu zai ce a kai ka lahira kawai. Kuma kakka ɗauka jahili ne, ba jahili ba ne, makarancin ƙur'ani ne na yankan shakka. Amma lokacin da mutanen suka zama mutanen banza, mutanen Kufa, mutanen Iraki, sai Allah ya turo Hajjaji bin Yusuf Saqafi a kansu uqubatan. Sa'ad bin Abi Waqas fa sahabin Annabi aka tura musu ya je karantar da su addini. Suka zo suka kawo ƙara wajen Umar, suka ce ko sallah bai iya ba. Umar ya sa aka kira shi ya ce, ya aka yi haka ya Aba Ishaq? Ya ce musu wallahi, ya ce wallahi irin sallar manzon Allah nake musu. Wai su dan mai zai ja Fatiha da sura a bayyane ya dan tsawaita, sannan wai ya kamata yadda a rako'in ƙarshe Fatiha kawai ake karantawa, to ita ma fa rako'in farko fa ka a yi gajeruwa ko a karanta Fatiha kawai ba shura a lafta ruku. Wai haka ya kamata ya dinga musu sallah. Umar ya naɗa kwamiti ya ce a je a binciko mai ke faruwa. Aka naɗo kwamiti, aka zo duk inda aka tambaya wasu su faɗi yabo na alsai, sai da aka zo wani guri an gama bayani kawai ne minki ya ce, to amma inna shattana billahi, in kun haɗa mu da Allah kun ce a faɗa gaskiya, amma fa shi Sa'ad wala yakan tura mutane yaƙi ya ƙi zuwa. Sannan aka kawo abu aka ce a raba, ya handama da babakere ya ƙi raba. Sannan in aka ɗauko wajen hukunci aka ce ya zalunci mutane. Sa'ad bin Abi Waqqas ya tashi ya ce, wallahi tun da ka faɗa abu uku a kaina, la'ada uwan nabi salasin, ni kuma zan yi addu'a guda uku a kanka. Ya ce, Allahumma ya Allah, in kana hada ƙamar ya'an wa sum'atan, wannan ya miƙe ne don ya jiyar da mutane sharri a kaina, Allah ka tsawaita rayuwar shi, ka haɗa ki da baƙin talauci, sannan ka gitto da shi zuwa ga fitina. Kuma duk bala'i to wayannan mutanen ne da sahabi aka tura suka ce bai iya ba. Shikenan sai aka turo Hajjaji bin Yusuf Saqafi. Wanda shi ba maganan wai ya ma a'a, da ya ga kayi gargargar bai gane ba zai ce to ku kai shi lahira kawai. Shikenan. To da abu ya ishi mutane aka rasa ya za a yi, shine wasu ke tunanin to ai hanyar da ya kamata a ɗauka don a kawar da shi shine a yi mai a fito, a yi fito na fito da shi, a yaƙe shi. Shine Hassan al-Basri sai yake ce musu, innal hajjaja uqubatun min Allah azza wa jalla lam taku. Sai ce fala tastaqbilu uqubatan Allah bis-sayfi. Abinda Allah ya turo a matsayin uquba, kar ku ɗauki makami ku ce da shi za ku kawar da ita. Yace walakin istaqbiluha bi taubatin wa tadarru'in wastakanatin. Ku fuskanci wannan uba ta Allah ta hanyar tuba da kankan da kai da komawa zuwa ga Allah. Wa tubu tukfa uku tuba, abin da kuke ganin na matsala za a isan muku akan su. Abinda Hassan al-Basri ya faɗa musu kenan. Da haka magana ta ƙarshe, maganganun da zan yi suna da yawa don waɗannan bayanan lokacin da ya kamata mu yi su ne. Kuma abinda duk ka mun faɗa a nan shine matsayin mu kafin wannan lokacin, shine matsayin mu a yanzu, kuma bayan nan shine matsayin mu. Ba canza za mu ba. In za ka bi mu, ka bi mu akan wannan. Yawa, in kuma za ka yi watsi da mutu, wannan ya rage naka. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo wata magana a cikin tafsirinsa ƙarƙashin inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, yace akbar Allah ta'ala fi hadhihi al-aya, Allah ya bada labari cikin wannan ayar, annahu la yughayyiru ma biqaumin hatta yaqa minhum taghayyur. Shi Allah ba zai canza ba sai in mutane an samu canjin daga gurin su, imma minhum aw minan nadhiri lahu, ko dai daga gare su ko daga kwatankwacin su, aw mimman huwa minhum bi sababin, ko wanda yake yana cikin su da wani sababi. Sai ce kama gayyara Allahu bil munhazimina yawma Uhud bi sababi taghayyur rimmati bi anfusihim, kamar yadda Allah ya canza ranar Uhudu saboda wasu mutum 40 sun saba sun sako daga wa. Shi yasa muka ce muku Allah bai taba saukar da bala'i ba sai da wani dalili, dalilin ko kai ka janyo ko wani janyo. Uhudu da aka samu matsala mutum 72 suka mutu, dala duk sahabbai ne suka jawo matsala ko wasu ne? Wasu ne. To bala'in da ake ciki akwai wanda suka jawo mana. To ta yiwu ba mamakin ni ina ciki, kai kana ciki, ko kuwa? Shi yasa na ce ni bana addu'a yanzu in ce wai duk wanda ke da hannu, dan wallahi watakila ni ma ban san ta ina nake da hannu ba, ko kuwa? Kai ma baka san ta ina kake da hannu cikin bala'in nan ba. Eh, mu dai sai dai mai addu'a mu ce Allah ya kawo gyara. Yawwa, Mutum ne an baka kuɗi, an ce ka je ka gina ma mutane makaranta kafin wannan lokacin don a karantar da su kasu zauna da jahilci. Kun yi kashe mu raba, kun kwashe kuɗin da kai da wani. To yanzu sakamakon rashin karantar da su an shiga bala'i, kuma yanzu ka dawo ka ce duk wanda ke da hannu, kai baka da hannu a ciki? Eh, an baka dama ka je aiki daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4. Eh, wataƙila a satin kwana 2 ka je aiki ko kwana 3, rago kwanakin ka ƙi zuwa, kuma rashin zuwan ka aikin ya haifar da wata matsala a ƙasar. Kuma ka dawo ka ce duk wanda ke da hannu a ciki, kai baka da hannu a ciki? Tsakaninmu da Allah fa, mu faɗa wa kai gaskiya. To shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce ila ghairi hana, zuwa ga wani wannan min amsalati shari'a. Sai ya ce fa laysa ma'ana al-aya annahu laysa yanzulu bi ahadin uqubatun illa bi an yataqaddama minhu dhanbun. Ba ma'anar aya ba ne ba da za Allah ya saukan maka da wata matsala sai in kayi laifi. Sai ya ce bal qad tanzilu al-masa'ib bi dhunubil ghairi, zunubi na bala'i na sauka saboda laifin wasu. Sai ya ce kama qala sallallahu alaihi wasallam qad su'ila annahum anuhliku wa fina salihuna, za a hallaka mu bayan cikin mu akwai mutanen kirki. Qala, sai manzon Allah ya ce na'am idza kasura al-khabasu, in datti yawa. Dan Allah mu koma gida, kowa i tambayi kansa. Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Tsakanin mu da Allah kowa ya auna. Awan farko, ni in duba a awa 24 tsakanina da Allah abin da nake na kirki da aka san na kirki, wanne yafi yawa? Idan abin da kake na kirki ya kai kaso 70 cikin 100 ko 80, kurakuranka 30 ne ko 20, to baka cikin wanda suka jawo matsala. Sannan mu dawo mu kalli al'umma bi akmaliha, mu faɗa ma kanmu gaskiya tsakaninmu da Allah. Nagartattun cikinmu masu biyayya ga Allah, mu ne muka kai kaso 70 ko 80, ko akasin haka ne? Ina tambaya ne, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Eh, akasin haka. Shin tsakaninmu da Allah muna ganin nagartattun cikinmu bayan Allah mun kai kaso 80 cikin 100 ko 90? Akasin haka mutanen da ba na kirki ba su ne 10 ko 20 ko 70 ko 30? Akasin wa? To tare da wannan kuma haka muke so, kamar shi Allah ne zai haƙura ya dawo ya bu mu, mu ba za mu buwa ba. To in dai kana daga cikin wanda aikin ku na ɓanna ya fa na daidai a cikin wannan al'umma, to na rantse da Allah kana cikin masu hannu a matsalar nan. Yawwa, in muka shi yasa nace ni bana addu'a yanzu, dan ni watakila ban san ta ina hannuna ya shigo ba. Tunda ko karantarwa aka baka ka faɗa mutane abin da ya kamata ka ki faɗa musu, ka zo ka sa ha'inci a wajen karantarwa, kana cikin wanda suka kawo matsala ko baka ciki? Kana ciki. To wannan maganan al-Imam al-Qurtubi yayi ta a cikin tafsirin shi. Magana ta ƙarshe da zan yi, shubuhar da wasu ke kawowa, zan faɗi wasu abubuwa cewa ai ana maganan aikin sabo, ana maganan kaza kaza kaza, ai ga America ko ai suna aikin sabo, ko ga Ingila. Ai na faɗa a nan gurin, na ce ƙasashe biyar a duniya da ake ganin sufafawa ne. America yanzu tana rayuwa akan bashin da ya kai dala tiriliyan 35 bashi. Mun faɗa mun ce hatta Faransa nan da ake gani tana rayuwa akan bashin dalan da ya kai tiriliyan 3 da wajen biliyan 600 yanzu. Bashi matsala ne ko ba matsala ba ne? To ka je ka bincike abin da ke faruwa. To shi Allah ba mutum ba ne. In ya ta turo matsaloli don a gyara, in aka yana iya buɗe muku ƙofar abin da kuke ganin na ni'ima ne. Allah ya ce falan ma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da kuka bar abin da aka yi muku wa'azi da shi ta hanyar uquba dan ku dawo ku gyara kuka ki, Allah sai ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Da abin da kuke ganin na ni'ima ne sai a buɗe muku ƙofofin su, hatta idza farihu bima utu, sai kun yi alfahari da abin da aka baku, Allah ya ce akhadnahum bagatatan fa idahum mublisun. To lokacin sai Allah ya turo azaba kuma ta inda ba ku yi tsammani ba. Haka sai a turo bala'i sai ya ɗebi kamar rabin mutanen Kaduna sai ya gaba da su. Kaga a turo wata ambaliyar ruwa, kai kana ganin ka san ukuba ce daga wajen Allah, ba ta yadda za ka iya tsere mata. A turo girgizar ƙasa, har yanzu fa a Afirka fa wani yana cewa ko dan menene, ƙarya ne kawai, Allah ya ɗaga mutane ƙafa ne. Wai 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 Afirka ba menene suke cewa ma? Ƙarya suke yi. To in Allah ya ga dama, irin ukubar da zai wa mutanen Turai saboda sun ƙi bin Allah daban, Irin tamu ubar a ina a nan wa daban. Yanzu ba kwanan nan Donald Trump ba an je a kamfen wani ya harbo bindiga da tsautsayi bai gitta ba, ai sun ce wallahi harbin kanshi zai samu, amma da ya gitta shine ta zo ta samu kunnensa. Har can inda kuke ganin nan ne iyakar ƙarshe na tsaro, an sha an hau tudun mun tsira, haka ake gani. To Allah maɗaukakin sarki ya ba da ƙa'ida cewa wa ila Madiyana akahum Shu'aiba, mun aika dan uwansa Annabi Shu'aibu, fa qala ya qawmi ibudullaha warjul yawmal akhirah, da ya sai musu ku ji tsoron Allah, ku ƙaunaci abin da ke gurin Allah gobe alƙiyama, wala ta'asaw fil ardi mufsidin, ka ku yi banna a doron ƙasa. Allah ya ce fa kazzabuhu fa akhadathum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Da suka ƙaryata su sai aka turo mai tsawa, sai ga su a gugurfana, kowa ga shi a gurfana haka mutum ya faɗi ya mutu, Allah ya kashe shi a haka. Aka ce wa Adan, su ma haka Allah ya hallaka su ko wa Samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim, aya bayyana ga gidajensu inda suke zaune suka samu natsuwa. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, duk wani mugun aiki da suka yi shaytan ya zo ya ƙawata mu suka ga yin hakan daidai ne. Fasaddahum anis sabili, ya hana su bin tafarkin da ya kamata. Allah ya ce wa kanu mustabsirina, mutane ne masu basira su a ganin su, saboda suna ganin abin da suke kai yana daidai ko. Sannan Allah ya ce wa Qaruna da Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Allah ya ce ba su tsere mana, sai ce fa kullan akhadna bi dhanbi, kuwa mun kama shi da laifin da suka yi ma Allah laifi, da Allah ya tashi zai musu azaba, azaba iri ɗaya musu. Allah madaukakin sarki ce fa minhum man arsalna alaihi hasiban, akwai wanda muka turo masa tsakuwa daga sama tare da sunan kowa, su ne mutanen Annabi Lutu. Wa minhum man akhadathu sayha, akwai wanda muka turo musu ainihin wato a tsawa, su ne mutanen Annabi Shu'aibu da Annabi Salihu. Wa minhum man kasabna bil ard, su ne Qaruna. Wa minhum man aghraqna, akwai wanda muka kai su ruwa muka nutsar da su, kaman Annabi Nuhu da mutanen Annabi Musa, Fir'auna. Allah da ya gama sai ce wa ma kana Allahu liyazlimahum, dukkan su bai dace ba a ce haka kawai Allah ya musu azaba. Dan Allah haka kawai kuna ganin Allah ya kamata ya mana haka? Eh, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Dan Allah wace riba Allah zai ci haka kawai dinga danno mana wa'annan matsalolin? Eh, to wannan na ba da misali da shi ne, kuma misalan suna nan ba za su kirgu ba da yawa cikin mu. Yau ka kalla abin da ke faruwa na son zuciya a cikinmu, wanda yana daga cikin matsaloli na lalacewar society. Ni kullum awa 24 babu ranar da ba zan saurari kesa-kesai irin wannan ba. Yanda kai ka sani akwai case ɗin da namiji ne yana da mata, ya kasa ɗaukar responsibility ta, ya zo ya tura ta, ta je ta ciyo mai bashin mutane, sannan ya ɗauki wannan kuɗin kuma ya je wa aure da shi. Eh, yanzu a tashi ba abin da za a ci ga 'ya'ya, eh, ya zo ya sata ta je ta karɓo bashi, kafin ya ankara kuma bashin da ta karɓo ya zo ya aure da shi. Kuma irin wannan in an tashi sai mu zagi shugabannin, sai mu ce ba su da kirki. Eh, mu ne muke da kirki. A zo a tayarwa da matar hankali yau, a tayar mata da hankali gobe, kuɗin mutane babu, an je an ciwo ya abin nan, kuma yanzu ya zo ya ɗauki kuɗin mutane ya je ya aure da shi. Kuma kai magana duniya ta tashi. Ka ga mutum yana da ɗaki ciki ɗaya, ciki da falo, da 'ya'ya huɗu ko biyar, daga wata 'yar falala ta samu ta wata ɗaya, biyu, uku, kawai sai dai matar ta gan shi ya zo wannan ɗaki ciki da falo ya toshe ɗaya. Me ya faru? Sai ce mata zai ƙaru aure ne. Ku je ku bincika layukanmu da unguwannin da muke zama, mutum nawa ne yanzu kawai ƙoƙarin shi shine ya haifi ɗa, ya kwanta da mace, ya zuba mata mani, ya ji daɗin saduwa, in ɗan ya fito duniya sai ce kuma sai an taru da mutanen unguwa an ɗauki nauyin ɗan. Ana yi ko ba yi? Duka wannan muna ganin cewa mu Allah ba zai tambaye mu ba in mun yi wannan an yi daidai, ba wata matsala da za ta faru. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganan halin da aka shiga ciki. Allah subhanahu wata'ala ya sani mun iya fa al'umma ko ƙasa To ya san wannan mutumin baƙin azzalimi ne, zaluntar mu zai yi, amma ba wata matsala da ta taso a ƙasar nan wanda muka zira mata ido ya kamata a yi magana a kanta ba mu yi ba. Yanzu wata nawa muka ɗauka yanzu kullum muna maganar abin da ya shafi yankin nan namu, daga ciki shine babbar matsalar tsaro. Yaya za a yi a kawar da ita? Wasu na maganan cewa ai yanzu in an kwatanta da Sudan, waɗanda suke rayuwa wasu a yankuna na Katsina ko Zamfara kowa har yanzu ba su san Sudan ɗin ba ne. Sudan na je na zauna kwana 100. A kwana 100n nan da na zauna, billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai abubuwa da ake da yawa a ƙasar. Gwamnati za ta biya kaso 60, 'yan ƙasa su biya kaso 40. Wutan NEPA, wannan wutan NEPA, yadda ka san za ka je ka siyo katin waya a kowane shago ka sa a wayarka, ga mita nan ko ina haka ake sai da katin mita na wutan NEPA. Ka kowane shago ka zo ka sa, in ka ga ba wuta kai ne baka sa katin ba. Awa 24 ba matsala. Sannan gwamnati ke biyan kaso 60, 'yan ƙasa su biya kaso 40. Haka ake da wasu abubuwa na rayuwa. Harkar tsaro ba matsala duk inda za ka shiga. Har sai da ta kai, na rantse maka da Allah, shugaban ƙasa Albashir lokacin in zai zo nan masallacin Ɗan Fodiyo, za a iya zuwa a investigation. Sanda security za su zo su yi investigation a masallacin ba ku sani ba. Wallahi in ya tashi zuwa ya ga damar in zai zo da mutum biyu ko uku kawai zai zo yana shugaban ƙasa masallacin. Aka zo aka zuga 'yan ƙasa a kan fi wannan ish kuɗin biredi, aka ce Albashir ya yi shekara 30 da wani abu bai iya ba. Aka zo aka wannan haƙurin da Annabi ya ce a yi da su suka ƙi. To yanzu yau Jami'a Ifriqiya Al'alamiya, wacce ta yayi ɗalibai da yawa a duniya, wanda nan muka yi daurar da muka yi, wannan daurar da muka yi a ciki makarantar Jami'a Islamiyya Al'alamiya, na je na kai ziyara, faɗin gonar da girmanta ya kai hekta 5,000. Ga wanda suka san harkar noma, an ce hekta har 5,000 sun gane abin da nake na girman gonar. Duk abincin da ɗalibai ke ci a makarantar, gonan ita take noma shi. Yawan na makarantar babu ita, an rushe ta, ta koma kango. Don Allah, gaba ka ci ko baya ka ci? To yanzu sai ga shi cikin waɗanda suka halarci zanga-zangan nan da yadda aka fara shirya ta, sanda malamai suke cewa a ba a hankali, babban fa matsalar shine haƙurin nan da Annabi ya ce a yi, da Libya suka kasa yi, suka ƙi bin shawarar Annabi, ba ya ta kai ƙasar ƙasa ba. Da Annabi ya ce a yi haƙuri, suka ƙi yin haƙuri a Sudan, ba shi ya kai ƙasar ƙasa ba. To na rantse maka da Allah, haƙurin nan da muke cewa ku yi, kuna cewa ba za ku yi ba, in kuka kasa yi, to bala'in da za a shiga, na rantse maka da Allah, sai ya fi bala'in da kai kake gani yanzu. So da lokacin da duk da ƙasa ta waye gari ba maganan doka da oda gaba ɗaya a ƙasa, daga nan zuwa can in za ka je wasu ke da iko a yankin, in sun ga dama ka shigo, in sun ga dama ba za ka shigo ba, suna iya karɓe duk abin da kake da shi. To shikenan, sai yadda kuma hali. Abu na ƙarshe, na ja lokaci, a yi haƙuri saboda yanayin da muke ciki a yanzu. Wannan zan ba da misali da shi cikin waɗanda aka zo ana ta zagi, waɗanda suka shirya zanga-zangan. Su ai sun yadda cewa su da aka kira su tsarin abin da gaske su an ba su kuɗi. Kaga kenan asali ba malaman addini ya kamata a tuhuma ba, an bawa kuɗi. Wa ya kamata a tuhuma an ba kuɗi? Waɗanda suke maganar zanga-zanga. Amma sai sama ta koma ƙasa, ƙasa ta komawa. Wanda suka karɓo kuɗi daban, waɗanda ake tuhumar an bawa kuɗi wa daban. Amma yadda suke cewa shahida shahidun min ahliha, wani mai shaida ya shaida daga ciki, ga abin da wannan ke faɗa.
Masu kallon wannan faifai, a nan ɗakin taro ne inda wasu matasa waɗanda asali su suka shirya wannan zanga-zangar da ake magana, kuma sun yi taro a yau saboda suna so su ɗau wani mataki a kan wannan shirin zanga-zanga a Ta ƙarshen watan nan. Muna tare da asalin wanda yake shirin wannan zanga-zangar, wato Comrade Murtala Garba, wanda zai yi mana bayanin irin abubuwan da ya shirya. In kuna kallon wannan faifan, ga shi Comrade Murtala Garba ɗin nan. Comrade Murtala Garba, yi mana bayanin wani kai ne asalin wanda ya faru wannan abun na zanga-zanga. Shin ya abun ya fara ne, kuma yanzu wani mataki kuka ɗauka?
Alhamdulillah ne, kowa ya sani tun muna university mu masu kishin arewa ne, mu masu kishin al'ummar Najeriya ne, mu masu kishin al'ummar mu ne na arewa. A hakikanin gaskiya, tun lokacin Ramadan muka fara wannan abun da abokaina, da muka je sayan shuga, muka ga shuga ya tashi, sai muka ce kai, wannan subsidy ɗin da wannan gwamnatin za su ba mu wahala. A lokacin muka fara, sai muna rubuce-rubuce, muna tutturawa duka social media platform. So daga nan tafiya ya tafiya, muka fara samun goyon baya daga ƙasashen waje, Turai, America, China, ƙasashen Larabawa, waɗansu 'yan Najeriya suna kiran mu. So daga baya-bayan nan
Kun ji? Ku fahimci cewa in ƙasar nan za ta rushe, sanda duk ku za ku fita da niyyar bari ku yi zanga-zanga, to wanda za su fito akwai wanda su kuma ajandar su ba wannan bace. In ba haka ba, me ya kawo samun gudunmawa daga ƙasashen waje akan zanga-zanga da za su yi a Najeriya? Shine ba haɗarin da ake kautar da mutane. Amma bari mu ji shi, mu ji ya ƙarasa.
Ya kira mu, mutumin kudu ne, ya ce yana so ya gan mu a Port Harcourt. So mun je Port Harcourt, mu 53, ya zaɓi ya na zaɓa matasanmu, dattijanmu matasa na arewa. Mun je Port Harcourt, mun kwana Port Harcourt, muka je, ya ɗauke mu kuma zuwa Asaba, Delta State, muka yi kwana 6 a wajen ne. Yanayin maganganunsu, to dama mu burinmu shine, manufanmu, wannan zanga-zanga ɗin mu yi ta duk 36 state. Sai suka fara ce mana a'a, su abin da suke so su yi, za su ba mu kuɗi, kan mu damu, suna so mu yi shi a jihohi uku ne ko huɗu na arewacin Najeriya, wai domin mu 'yan arewa sun yarda da mu sosai.
Waɗanda jihohi ne waɗannan?
Sun ce suna so mu yi shi a Kaduna da Plateau da kuma Abuja. Sai suka ce mana kuma ba irin ka shiga.
Kun fahimci da sisa shirya su a jihohi guda uku. Kaduna tana da alaƙa da rikici na addini, Jos ma haka ko? To sannan Abuja dama birni ce na tarayya, ta haɗa kowa da wa. Saboda haka shi yasa muke yabawa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, da tun da wuri ya ce sun haramta a jihar Kaduna. Ba za mu bari ba amincin da jihar Kaduna ta samu daga yanzu bayan rigingimun da ta sha na addini, wala ai sakaci wasu su sake mayar da ita wa. Saboda haka wajibi ne a irin nan gurin mai girma gwamna dole sai ya ciza ya hura, wallahi sai ya sa takalmin ƙarfe. Duk wanda ya kamata ya taka ya taka don jihar Kaduna ta zauna lafiya, wajibi ne gare shi su yayi haka. To amma bari mu ci gaba da ji ku.
Ne hanya ne za a toshe, kuma wai kar mu damu, akwai waɗansu mutanen da za su haɗa mu da su. Muka wajen muka fara tunani, wannan matasa ne a Najeriya da ya fi mu, wannan matashi ne ko group of matasa ne suka fi mu? So a wajen ne suka sallame mu, gaskiya sun mana sallama. Da muka dawo.
Sallama kamar ta kuɗi ke?
Yawwa.
To kun ji wayanda suka karɓo kaya ko kuwa? Shi yayi bai ɓoye ba, an ba su kaya, ya faɗi. Amma ka kuka zo kuka yi ta zagin malamai, kuka ɗauki haƙƙinsu, su suna hango muku yadda wancan annabi ne, wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nar. Me yasa ina kiran ku zuwa ga tsira amma ku kuna kira na zuwa ga wuta? Shi yasa in ka san ɗabi'ar, ai ko Annabi Yunus yana cikin abin da ya dame shi, yana annabin Allah, ya zai zuwa mutane da alheri su ki karɓa? Shine dalilin da yasa ya fita ya bar gari, Allah bai ce ya fita ba. Daga nan shi kuma ya samu matsala. Wannan fa shine yayi maganganu dogaye a ciki, wanda ke so yana iya komawa kan shafin mu ya kalli cikakkun bayanan da shi wannan yayi. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, ai haƙuri na ja lokaci. Kun ga abin da aka fito da shi. Ni ina mamakin mutane, kuma abin mamaki wasu fa har daga ciki akwai malamai da zaka ji suna wannan abu. Dan Allah, ga wanda ya san gwamnati, ya san harkar gwamnati, yaushe Tinubu yake da lokacin da zai zauna Duk malaman da aka tara, malami 130 Abuja, ni dai dama ban je ba, bana ciki. Dan kar ma ka ce ni ma na rungumo kayan ne, to ban ma je ba. Eh, sai aka zo kawai, sai aka zauna aka yi editing, sai ka ga an sa Pantami Tinubu miliyan 16, tare da Pantami bai daga cikin malaman da aka gayyata taron. Sai ka ga an sa Malam Sani Yahaya daga ofishin, daga akawun ɗin wa, saboda mugun bakin jahilci na mutane, wai Tinubu ne zai zauna daga akawun ɗin shi, wai yana ma wa'annan malaman wa transfer miliyan 16 shida. Dan Allah fa. Kuma wai abin mamaki, sai ka ji wani, to sai da ta kai garin wannan editing ɗin, har Shehu Ibrahim Inyas shi ma yana lahira, sai da wani editing cewa shi ma an tura mai miliyan 16. Ko mai zai da ita a can, wallahu alam. Eh, abin da ya sa muke cewa kakku yi abu a hankali, kun ga wannan yana daga cikin abin da aka ɓoye Allah ya fito da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, a nan jihar Kaduna, duk wanda yake ɗan jihar Kaduna ne ya sani, lokacin da aka fara maganan shari'a, ni na daga cikin waɗanda duk abin da aka yi har majalisa akan maganan shari'a an yi. Da aka zo, tsakaninku da Allah, sai da aka yi bayani ga 'yan jihar nan, aka ce shari'an nan musulmi ta shafa, ba ta shafi wanda ba musulmi ba. An ɗauki lokaci ana wannan bayanin ko ba a ɗauka ba? Kuna nan wasu mutane suka fito garin nan suka ce sun zo za su yi zanga-zanga ta ba su yadda da shari'a ba. Tsakaninku da Allah, zanga-zanga ba juyawa ta yi ta zama rigima ba? Lokacin da suka fito zanga-zanga, ashe dama asali ya nuna ajandar su ba zanga-zanga suka fito yi ba. Mai suka fito yi? Wannan abin, dan Allah, mutum nawa ya ci? Mutum nawa ya ci? Sannan kuma aka zo a 2011, lokacin da aka zo maganan siyasa, ba 'yan siyasa 'yan zanga-zanga daga gida zanga-zanga suka fara ba, daga nan suka fara bin gidajen 'yan siyasa suna ƙoƙonawa. Daga nan zanga-zanga ta juye a wasu yankunan ta koma rigima ta addini, irin su Zankuwa da wasu gurare, ko bata koma ba? Ba nan aka ɗibo 'yan gudun hijira aka kawo su IDP nan Kaji Kam aka ajiye su ba? Kuma me ya haifar da wannan rigimar? Daga sunan zanga-zanga ne, amma wasu ba daidai ba a harkar zaɓe. Daga nan sai ta koma ta dirkice, ta zama ta addini, abin ya koma rigima. Dawo a nan ƙasan ne za a ce an zagi annabi, sai mutane su fito da sunan zanga-zangar ba su yadda da taɓa mutuncin manzan Allah. Ai za ka ga a zahiri ai ba wanda ya kamata a kare in an taɓa shi sama da wa, domin ƙimar duk abin da ke duniya wanda ke da alaƙa da na rayuwa, mu bai kai ƙimar manzan Allah a gurinmu ba. To amma a ƙimar a zanga-zanga da sunan an taɓa annabi, lala ana fitowa a sace kayan mutane ko ba yi? Eh, sannan dawo a kwana-kwanan na, ai kun ga karatuttukan da muka yi ta yi a Suleja da wasu gurare, kun ga yadda da an ga mota har a nan Kaduna da kayan abinci, akwai ran da mota fa wasu daga masallacin Juma'a suka fito, ka ga mutum ga dadduma ya fito daga masallacin Juma'a, ga buhun shinkafan mutane ya runguma, ko su taliya ta mutane akan tirela ya ɗiba ya yi gaba. 'Yan kasuwa banda gwamnati, don Allah kun ga 'yan kasuwa suna goyon bayan cewa a zanga-zanga? Yanzu cikin bayanan fa da nake ji a unguwata, tunda ni kowa ya sani a cikin mutane nake, a ghetto area nake, akwai waɗanda fa yanzu sun tsara cewa in an fita zanga-zangar nan wani ba zai dawo sai da keke napep fa. Keke napep shi ya riga ya targeting ɗin shagon da ya yi setin da an fita to nan zai yi, in Allah ya da sabon keke napep zai dawo. Saboda Allah. So wannan shine abin da kawai ake hangowa ake cewa kada a yi, saboda ɗan wasu gurare amincin da ake da shi, inda za a haɗu ma a yi sallan nan a watsi, a yi karatu a watsi, wala ana iya zuwa a je abin da a janyo abin da wannan amincin ma a haɗu a masallaci za a rasa, kowa ya kama gaban shi. Saboda haka mu wannan abin da ka ji shine matsayinmu. Yadda annabi ya faɗa ya ce a yi haƙuri, muna ce ma mutane a yi haƙuri. Yawa a ci gaba da yin addu'a, sannan mu kanmu mu dawo mu gyara iya abin da za mu gyara, mu canja shi. Allah ba zai canza ba sai mun canza. An kuwa mutane Allah ne zai bi su Su ba su bi shi ba, to na ga yadda za a yi. Wannan shine abu na ƙarshe. Kaga ga wannan littafin Aljami'u fi Mutunil Aqidati wat Tauhid, ya haɗa matani guda 100 da ainihin wato bakwai na aƙida, wanda ɗalibai masu karatu na sunna suna buƙatar su karanta usul na aƙidar ahli sunnati wal jama'a, dan kakka zama ɗan hayaniya. Sai ka je ka duba ka karanta a wannan babu. Wannan shine tafsirin da nake faɗa jiya, ba lokaci ba sai na karanto ba. Wannan ɓangaren 'yan ɗariƙu ya shafa, su je su duba fi Riyadit Tafsir na Shehu Ibrahim Inyas. In zai musu wahala, su duba ƙarƙashin falillahi makaru jami'a ayar, su duba a mujalladi na ainihin wato 3 a shafi na 231. Shi ma ya faɗi kwatankwacin irin wannan maganar da muke faɗa, cewa yana daga cikin fitina mutane a ziga su su yi wa gwamnati bore, ko da shugabannin azzalimai ne. Yake cewa afdalu min al-fauda wa afdalu min al-ittirabi wal fitan. Ko da shugabannin azzalimai ne, yi wa musu da'a ya fi akan azabarar da rikicin da za a zo a hargitsa ƙasar. To shine na ce ma ɗan jarida, ban sani ba, shi ma Shehu Ibrahim Yas kuɗi aka bashi. Duk 'yan ɗariƙun da suka fito suka zuga mutane suka ce a zo a fito a yi zanga-zanga, ko dai ba su san wannan karatun ba, to yanzu mun sanar da su, su ji tsoron Allah su koma su janye fatawar da suka yi. Ko kuma a nan gurin sun saba wa Shehu Ibrahim Inyas, ko kuma in wani ya faɗi ra'ayi saɓanin wannan kace kuɗi aka bashi, to wannan kuma ba mu sani ba shi da waye yarjejeniya aka bashi ya rubuta wannan, don in irin wannan rigimar ta taso a faɗa. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Abrahman daga Yola. Malam Abrahman, asali karatu muna yin sa ne awa 1, to yau mun ja lokaci, mun ma wuce ƙa'ida wajen awa 1 da rabi.